Gyambon yara za a mana tatsuniya mai daɗi.
Ga ta nan ga ta nan ku.
Ye, ta zo mu ji ta gyambon yara.
A cikin wani gari wai shi garin Tsiwa, an yi wata yarinya mai suna Sunayya. Sunayya yarinya ce wacce ba ta da kunya, sai dai kuma Allah ya hore mata kyau don gabaki ɗaya cikin garin nan ba yarinyar da ta kai ta kyau. To, sai dai ita Sunayya ba ta ganin kowa da girma, idan za ka aike ta sai ta ƙi zuwa, idan iyayenta suka sa ta aiki, shara, wanke-wanke, sai ta ce ita gaskiya ba za ta iya ba. Wata rana mahaifiyar Sunayya ta kirawo ta ta ce, "Sunayya, zo ki min wanke-wanke." Sai Sunayya ta ce, "Tab, lalle momi kina kallon hannuna, na yi ƙunshi kuma ki sa na zo na yi wanke-wanke duk ƙunshi na ya goge, sannan kuma dukkan hannun nan ya zo ya yi kaushi. Gaskiya ni ba zan iya wannan wanke-wanken ba. Wallahi ba zan iya ba. Gaskiya ma ni ki daina cewa ma in yi wanke-wanke, wallahi ba zan iya ba." Mahaifiyar Sunayya ta ce, "Ke Sunayya, ina raba ki da irin wannan halin. Duniya ce fa, ki bi duniya a hankali." "To ni momi gaskiya ba zan iya ba, na gaji ne kuma sannan ma ai ba na so hannuna ya lalace." Shikenan mahaifiyar Sunayya ta yi mata faɗa ta gaya mata yadda duniya take, amma ko a jikinta ba ta yadda ba. To, wata rana Sunayya da ita da mahaifiyarta sun fita kasuwa za su yi cefane. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani tsoho ga itace a gabansa, ya tsoho tukub ya kasa ɗaga itacen nan ya ɗora a kansa. Yana ganin su kuwa sai ya ce, "Yawwa ‘yan mata, don Allah zo ki taimaka mini na ɗora wannan itace a kaina." Sai ta ce, "Kai, kai ka ji tsohon nan, yanzu ka kalli wannan hannun nawa mai kyau, na sha ƙunshi na sannan ka ce in taɓa itace da shi, in ɗaga, to lallai salon ma itacen ya yanka min hannu, to wallahi kai tsohon nan ni ba zan yi ba. Ehe, ga mahaifiyata nan ka tambaye ta, don ni ko wanke-wanke ba na yi a gida, ba na taya ta shara, ba na taya ta aikin komai." Tsoho ya ce, "To Allah ya shirya mana." Mahaifiyar ta ba shi haƙuri ta ɗaga wannan itace ta ɗora masa a kansa. Tsoho ya yi tafiyarsa. Bayan mahaifiyar da Sunayya da ita Sunayya sun koma cikin gida, dare ya yi kowa ya kwanta bacci. Da sassafe kuwa ana tashi, kowa ya tashi da safe, shiru kake ji dai Sunayya bata taso ba. Sai mahaifiyarta ta zo tana tashinta. Sunayya kwa na tashi sai aka ga duk jikinta sun zama duk wasu irin ƙuraje sun cika mata jiki. Tsutsotsi na fitowa daga cikin ƙurajen nan. Ta zama dai kamar dodanniya. Mahaifiyar Sunayya ta sa kuka, ita ma Sunayya ta yi haka ta kalli hannunta da take ji da shi da sauran jikinta ta ga duk ya koma wani birɗin-birɗin sai wari yake yi. Mahaifiyar ta sa kuka, ita ma Sunayya ta sa kuka. Suka tafi wajen mahaifinsu suka nuna masa. Kowa hankalinsa ya tashi a garin. Suka barzama cikin gari neman magani. Duk wani mai magani da suka sani ba inda ba su je ba don a nema mata magani, amma abu ya ci tura. Kullum ciwo ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa yake. Duk inda ta yi kowa ƙyanƙyaminta yake, don ko maƙwabta sun daina shiga gidansu. Ta dawo kamar wata dodanniya, idan kwa ta fita ƙofar gida in ƙawayenta suka ganta su yi ta tsokanarta suna zaginta. Hankalin iyayen ya tashi sosai sosai. Suka kira ta suka ce, "Kin ga irin abin da muke gaya miki ko? Kin ga irin abin da muke gaya miki, ki ringa yin ladabi da biyayya." To, wata rana Sunayya tana bacci cikin dare sai ta yi mafarki da wannan tsoho da ta ce da shi ba za ta taya shi ɗaukar wannan itace ba. To, abin da dai ba a sani ba shine ashe wannan tsoho tsohon aljani ne, kawai ya fito ne don ya yi wa ita wannan yarinya tarbiyya. Don a lokuta da dama yana jin labarinta kuma yana ganin irin abin da take yi wa mutane. To, bayan ya bayyana mata a mafarki sai yake gaya mata, Ke ce yarinyar da kika fi kowa rashin kunya a cikin garin nan ko? To ki sani ni wannan tsoho da kika ci wa mutunci a kasuwa, ni ne nan na sa miki wannan ciwo. Don haka ba ke ba warkewa, ba ke ba warkewa, ba ke ba warkewa, ha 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 ha.
Sunayya na tashi daga bacci, ta je ta gaya wa mahaifiyarta cewa ga fa irin mafarkin da ta yi. Hankalin mahaifiyarta ya tashi, ta ɗauki mayafinta ta tafi wajen wani malami mai karantar da Alƙur'ani a cikin unguwarsu. Ta gaya masa duk abin da yake faruwa. Malami ya yi jim kaɗan ya zauna ya yi tunani, sannan ya ce, to, yarinya dai ita ta jawo wa kanta sakamakon halayenta marasa kyau. Amma duk da haka zan ba ki karatun Alƙur'ani, ta yawaita karatun Alƙur'ani mai tsarki. Ko da yaushe karatun Ƙur'ani ya zama shine a bakinta. A kunna mata in rediyo ce ma a kunna mata karatun Ƙur'ani, in a waya ne ma duka a kunna mata ta yi ta ji. Insha Allahu wata rana da kansa zai dawo ya ga canji a tattare da ita, zai dawo da kansa ya taimaka kuma sannan ya mayar da ita yanda take. Wata rana da daddare suna zaune sai ji suka yi gabaki ɗaya gurin yana motsi. Gidan yana musu wata iska na tashi huhu. Gurin ya yi baƙiƙirin, wata irin guguwa na tashi a tsakar gidansu. Suna zaune kawai sai suka ga wani mutum jib ya faɗo a tsakar gidan. Yana faɗowa hankalinsu ya tashi, suka yi kamar su tashi su gudu. Sai yana faɗowa gurin sai ya koma mutum sosai kamar wannan tsohon da yarinyar nan ta yi wa rashin mutunci. To, yana dira hankalin kowa ya tashi sai ya ce, ke yarinya gurinki na zo. Ina so in sanar da ke ni ɗin nan da kike ganina ba mutum ba ne ba, aljani ne. Wanda kika yi min rashin kunya, na ce ki taimaka min da itace, kika ce hannunki ba za ki taɓa itace da shi ba. To yanzu ki nuna min hannun, ina hannun yake? Ga shi nan na lalata shi. Don haka abin da nake so da ke yanzu, ki yi mini alƙawari ba za ki sake yin rashin kunya ba, za ki ringa taimakawa mamanki kuma za ki ringa ladabi da biyayya. Duk inda kika ga mutane ina so ki zama ke kika fi kowa ladabi da biyayya a cikin garin nan naku gabaki ɗaya. Iyayen suka durƙusa, ita ma ta durƙusa ta ce, wallahi na yi alƙawari ba zan sake yin rashin kunya ba, kuma duk aikin gidanmu ni zan ringa yi, zan ringa taya mamana aiki, zan ringa yin ladabi da biyayya, ina ganin mutuncin kowa, ina ganin darajar kowa. Tsohon nan ya ce, to hakan ya yi daidai. Don haka abin da nake so da ke, ki koma ki kwanta kamar yadda kika yi bacci kika tashi kika ganki da waɗannan abubuwan ƙuraje a jikinki, to yanzu haka za ki yi bacci. Gobe insha Allahu za ki tashi za ki ganki kin koma daidai yanda kike. Amma ina mai daɗa tabbatar miki da cewa in har kika koma halinki na da, to tabbas zan mayar da ke yanda na mayar da ke. Suka tsugunna suka yi wa wannan tsoho godiya, suka yi ta murna, tsoho ya ɓace ya bar su a gurin. Bayan Sunayya ta kwanta bacci, washegari da sassafe tana tashi kawai tana zama sai ta ga gaba ɗaya jikinta ya koma yanda take da. Ta hau murna tana tsalle, ta tafi da gudu. Mamanta kowa ya ganta ta koma daidai, aka dinga murna, aka dinga murna 'yan uwanta. Daga ƙarshe Sunayya ta zama yarinyar kirki, ta fi kowa ladabi da biyayya, ba ta barin mamanta ta yi aiki kowane iri. Ita take taya ta aiki, ta yi wa ƙannenta wanka, ta gyara gida, ta yi komai, ta tafi makaranta, ta dawo. Ya zamana a cikin yaran garin ma da ake lissafa ita tafi kowa ɗa'a da ladabi da biyayya da mutunta mutane. Shi kenan ƙurunƙus.